نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara dan cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itqanul Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano, a wannan yammaci na ranar Juma'a 26 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Mun zo yadda za mu magana akan gaba da take magana akan dalili na yin azumi. Me yasa ake kawo dalili? Saboda shi addinin musulunci ba addini ne na shaci faɗi ba. Addini ne da ya zanto cewa ana bin dalili. Wanda yasa malamai suke cewa duk wanda yake bin sauƙin malamai to da ƙarshe zai zama zindiki. Wannan malamin ya ba da sauƙi a wannan mas'alar sai ka ɗauka, wannan malamin ya ba da sauƙi a wannan mas'alar sai ka ɗauka, wannan ya ba da sauƙi a a'a, kawai dalili ake so kai. Ko da kai da abokan da mutanen da baku da fahimtar juna, in mutum ya magana abin da zaka duba shine dalilin da ya magana. Kuma dalili a shari'a shine Qur'ani da sunna akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Shi yasa zaka muna da al-adilla al-muttafaq alaiha, shine al-kitab, as-sunna, al-ijma', al-qiyas. Sannan kuma akwai al-adilla al-mukhtalaf alaiha, su ne irin su istihsan, istishab, maslaha mursala, al-urf, duk waɗannan shar'u man qablana, duk waɗannan ana duba su ne a matsayin me? A matsayin dalili. Da haka dai littafin Allah da sunnar manzo Allah su ne dalili. Shi yasa duk abin da za a nan gurin sai ya ce ma ga dalilin yin kaza, ba wai ana shaci faɗi ba ne kawai. Ahlus sunna ba sa yin addini shaci faɗi. An gane? Qala al-musannif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa dalilu siyam, dalilin da yake nuna yin azumi, wajabcin azumi, qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku dan daukai imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka zo kafin ku, dan me? La'allakum tattaquna, dan ku samu jin tsoron Allah. To menene azumi? In an ce as-siyam a larabci ana nufin al-imsak, shine kamewa. Kamewa. Shi yasa wani yi baiti cewa khailun siyamun wa khailun ghairu sa'imatin. Wannan dawakai ne wanda an daure su da kuma dawakan da aka sake su. To kaga waɗanda me yasa ya kira wannan siyamun? Saboda an riƙe su. Muna gane ha? Shi yasa kame baki ka ki magana shi ma ana kiransa da asiyam. Tunda Maryam an hana ta ce mutane magana. Da haka duk lokacin da suka yi miki tambaya, yake ce inni nadartu lirrahmani sawman, sai ta fassara ce falan ukallima al-yawma insiya. Nayi bakance ba zan yi magana ba, na yi alƙawari. Nayi alƙawarin kamewa, kame bakina. Da haka yau ba zan yi wa kowane ɗan adam magana ba. Mun gane? Amma a shari'a idan an ce as-siyam, abin da ake nufi ibaratun anil imsaki an ashiya'in makhsusa fi waqtin makhsusa. Wato wani nuni ne akan kamewa ga waɗansu abubuwa keɓantattu. Misali, mai azumi zai kame daga barin ci da sha da saduwa da iyali. Muna gane ha? Wannan shine azumi, ba ci ba sha ba saduwa da iyali. Sannan akwai waɗansu abubuwa a gefe wanda kuma suke ƙara azumin kwari. An gane? Kuma shi azumi dama wajibcinsa ya tabbata ne a cikin Qur'ani da Sunna da ijma'i. Qur'ani ya tabbatar, musulunci a hadisi ya tabbatar akan hadisin buniyal islamu ala khamsin, ko hadisin Umar, ko waɗansu hadisan da daban. Kawo Qur'ani da hadisi su kuma malamai sun yi ijma'i akan wannan. Kuma azumi shine rukuni na huɗu a cikin rukunan musulunci, daga kalmar shahada sai sallah sai zakka sai me, sai azumi, sannan sai aikin hajji.
Kuma a yanzu ana yin wannan azumin ne a cikin watan Ramadan. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Sai ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda wannan watan ya zo yana raye to ya azumce shi. Malamai suka ce falyasumhu, a kaida fi'ili amri ma ai akwai lamu. Lamun a hada shi da mudari'i. Lamun a hada shi da mudari'i kamar irin su liyunfik zu sa'atin min sa'ati. Amma me yasa wannan lamun din shi aka daure? Saboda zuwan fa'un mai wasali a baya. Kamar falyahdari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Da haka azumin watan Ramadan wajibi ne akan dukkan mumini da mumina. Matukar mutum ɗa ne baligi mai hankali lafiyayye mazaunin gida, wannan azumi ya zama wajibi a kansa. Kuma kamar na faɗa, hadisin buniyar islamu shi ma yi bayani da ya ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wal Hajj wa sawmi Ramadan. To illa da kuma gaya da ake samu a cikin azumi shi da jin tsoron Allah. Shi yasa idan ɗan adam yana neman tsoron Allah, to ka riƙe abu biyu. Na farko sallah cikin dare, na biyu azumi da rana. Wannan suna gada wa ɗan adam tsoron Allah, suna gadan masa da lafiya. In dai zaka ringa sallah cikin dare, to lalle zaka samu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma abin da ake samu, ake so a samu kenan, shine tsoron Allah. Shi yasa zaka Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gurare da dama suna mutane musuci da tsoron Allah, domin an samu tsoron Allah a cikin al'umma to za a samu sauƙi. Kaga shi ma da ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ya ce me? La'allakum tattaquna. Saboda duk lokacin da ga al'umma ta lalace, rashin tsoron Allah ne shi yake lalata al'umma. Amma in dai da tsoron Allah, to al'umma za ta zama mai gata. Shi yasa ya ce wal qad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, sai ya ce an taqullah. Mun yi wasiya da mutanen farko da na ƙarshe da ku cewa ku ji tsoron Allah. Haka idan mun kalli hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, a cikin sa manzo sallama yayi wasiya da jin tsoron Allah. Hadisin al-Irbad ibn Sariya da manzo sallama yake cewa da yake cewa al-Irbad yake cewa wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma ba'da salati al-ghadati maw'izatan baliga dharafat min al-uyun wa wujilat min al-qulub. فقال رجل إن هذه موعظة مودع، فماذا تعهد إلينا يا رسول الله؟ قال سيتي أوصيكم بتقوى الله. Ina muku wasiya da jin tsoron Allah. Ko da mutum ne zai ce ma yi mun wasiya, to sai ka mai wasiya da jin tsoron Allah. Shi yasa sai na Abubakar in zai huɗu ba, kamar yadda yake a cikin al-Mustadrak na Hakim, iya cewa amma ba'du, sai ce fa inni usikum bi taqwallah wa an tuthnu alaihi bima huwa ahlu, cewa ina muku wasiya da ku tsoron Allah, ku yabe shi da abin da ya Khattab. Malamai suna cewa lokacin da ya zo zai wafati, iya daga cikin abin da ya wasiya da shi shine jin tsoron Allah. Haka sai na Abubakar din kansa da ya zo, yana daga cikin abin da ya Umar wasiya da shi shine jin tsoron Allah. Yace ittaqillaha ya Umar, ka ji tsoron Allah ya kai Umar. Haka Umar yayi wa na bayansa, fa inni usika bi taqwallah fa inna man ittaqahu waqa wa man aqradahu jaza wa man shakarahu zad, faj'al at-taqwa nasba 'aynayka wa jalal qalbik. To haka dai malamai, haka Umar ibn Abdul Aziz, za ga malamai suna yin wasiya da jin tsoron Allah. Da kuma azumi abin da yake gadarwa shine tsoron Allah. Hatta damuwa da muke shiga rashin tsoron Allah ne. Walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Idan mun kalli hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira da yake magana akan azumi, hadisi ne kudisi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, kullu amal ibn adam lahu illa siyam. In zaka fassara jumla da jumla ta zaka yi dukkan aikin dan adam nasa ne illa siyam. Da malamai suka ce wannan fassara kuskure ce. Abin da yake nufi kullu amal ibn adam lahu ajrun ma'dud illa siyam. Ana kaddara ajrun ma'dud a gaban lahu, cewa dukkan wani aikin dan adam yana da lada kididdigagge.
Kan ka'idar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. To amma banda azumi, Allah ce fa innahu li, wannan azumin sanin ladan da ake bayarwa ni ne kadai nake da shi, wa ana ajzi bi, kuma ni ne mai sakawa da shi. Ya san iya ladan kuma shi kadai zai saka. Shi sa zaga hadisin da ya zo cikin sunan, ai manzala sallallahu alaihi ya ce duk mutumin da ya azumi so ɗaya ana nesantar da fuskar sa daga wutar jahannama ta tafiya shekara 70. Azumi guda ɗaya kai ranar Litinin ko ranar Alhamis ko na farilla, wannan azumin ya daja kai nisa da wutar jahannama tafiyar shekara 70. Shi yasa za ga in kaga mutum ya shiga wutar jahannama ya dage, ya dage kawai sai ya shiga. Manzala ce wa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yaskhaf. Idan ranar azumin ku ɗayan ku ya zo, kada ya zancen batsa na alfasha, kada ya zance na daga murya, mana ihu ko rigima ko wani abu. Fa in sabahu ahadun aw qatala, idan wani ya zage ka ko ne mai fada da kai, falyaqul inni mru'un sa'im, kace ni mutum ne mai azumi. Wannan ba kaga wannan yana mai azumi baya zagi ba kuma ya fada. Kaga ce ai ni azumi nake. Wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake hannunsa, la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Warin bakin mai azumi ya fi daɗi a wajen Allah sama da wato ƙanshin turaren almiski. A wata riwayar, atyabu inda Allah yawmal qiyama, ya fi daɗi a wajen Allah a ranar alkiyama sama da wato ƙanshin almiski. Allah ya faɗa wannan hadisi ya ce lisa'imi farhatani yafrahuma, mai azumi yana da farin ciki guda biyu da zai yi saboda wannan azumi. Idan aftara farih, idan ya sha ruwa, lokacin da zai sha ruwa zai ji daɗi. In kana azumi ka zo shan ruwa daɗi kake ji. Sannan wa idza laqiya rabbahu fariha bi sawmi, in ka game da Ubangijinka kuma a ranar alkiyama dole ne sai kayi alfahari da wannan azumin naka saboda irin sakamakon da Allah zai baka. Mun gane? Sannan mun kalla hadisin da ke cikin sahihaini, hadisin Abu Hurairah, manzo Allah sallama ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumin Ramadan mana da imani da neman lada a gurin Allah, duk zunubansa Allah zai kankare masa. Za a samu waɗansu ruwayar da suke a wasu ruwayar da suke cewa ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. To lafazin wa ma ta'akhkhar shine malamai suke kai kawo wajen cewa bai inganta ba. Abin da ya inganta dai shine a wannan. Sai rukuni na biyar, alhajj. Wannan azumin da ya zama wajibi kuma gashi muna tinkararsa, dole ne ka yi shi a ilimi, ka fahimci ya ake yin azumi. Wannan da ya gaya ma dalilin wajibcin azumi, ya zama wajibi akan ka, dole sai ka yi. Matukar ɗa ne kai, baligi ne kai, mai hankali ne kai, musulmi ne kai, mazaunin gida ne kai, to wannan ya zama wajibi. Wajibi ne kai azumi. In ba kai ba da gangan, mai hukuncin wanda bai ba da gangan? Mutum ne yau ya tashi ranar Ramadan ne sai ya ƙi da gangan, mai hukuncinsa? Mai da hukunci a shari'a? Mai hukuncinsa? Na yanzu mutumin da ya sha azumi guda ɗaya, mai shari'a mai ta ce masa? Sai ya rama 61. Akwai aya? A yanzu mace da dalili ake abu ko? Akwai hadisi? Hadisin da ya ce yau in baka yi azumin Ramadan ƙwaya ɗaya ba ka tashi ka ƙi da gangan, akwai hadisin da ya ce ka rama 60 ko aya? Abinda malamai suke cewa, wannan malamai sun sama ne don razanar da kai. Abinda suke cewa shine da za ka azumci rayuwarka gaba ɗaya ba zai rama wannan ba, saboda babu aya da ta ce rama 60, babu hadisin da ya ce rama 60. An yi kiyasi ne akan mutumin da zai kewa iyalinsa. Ya zo ya ce da manzala sallama na halakacin hadisin Bukhari da Muslim. Manzala ce zai yanta bawa, ya ce a'a. Zai iya azumi 60? Ba zai iya ba. Zai iya kaza? Ba zai iya ba.
To don na kai kiyasi, amma abin da ake cewa shine in mutum ya suke ya sha azumi ɗaya da gangan, malamai suna ganin in karama 60 ne la Allah Allah zai ga zuciyarka sai ya yafe ma, amma da zaka azumci lokaci gaba ɗaya ba za ka iya raba ba. Da haka sai mu kiyaye. Alhajju wa dalilul hajji, dalilin da aikin hajji ya zama rukuni kuma wajibi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, walillahi 'ala an-nas hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ma'ana Allah ya wajabta wa mutane ziyartar ɗakin sa matakar sun samu ikon zuwa. Wa man kafara, duk wanda ya kafirce ya ki zuwa, fa inna Allah ganiyun 'anil alamin, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya wadatu daga barin yan adam. To da haka asalin wajabcin aikin hajji alkitabu was sunna wal ijma'. Qur'ani da hadisi da sun tabbatar da cewa dole sai ka je aikin hajji. Hadisi dai shine hadisin buniyal islamu ala khamsin. Idan mun kalla hadisin Muslim da isnadinsa zuwa ga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce khatabana Rasulullahi, Abu Hurairah ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, manzo Allah taranye huɗu ba sai ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, qad faradallahu alaikumul Hajj fahujju, haqiqa Allah ya farlanta muku aikin hajji, lalle ku yi aikin hajji. Fa qala rajulun, sai wani mutum daga cikin sahabbai ya ce akulla amin ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kowace shekara mutum zai yi ya ma'aikin Allah? Fa saka da sai manzon Allah ya shiru hatta qala ha thalathan, har sai da mutumin ya faɗa su. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana ukun sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law qultu na'am la wajaba, da na ce eh, da duk shekara wajibi ne sai mutum ya je aikin hajji matakar yana da dama, kuma wala mastata'tum, kuma da ba za ku iya ba, wala mastata'tum, kuma da ba za ku iya ba. Sai ce daruni ma taraktukum, ku neme ni a cikin abin da na bar muku. Fa inna ma halaka man kana qablakum bi kathrati su'alihim, dalilin da yasa waɗanda suka gabace ku suka halaka saboda yawan tambayoyinsu. Tambaya ta ta'annuti ba a so, kullun ka zaki sai ka binciko wani abu, ba a san wannan. A'a, amma abin da yake ilimi ne zai amfani a wani abu ka ringa nemo shi. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha. An gane? Kar ka ringa yin tambaya ka matsa ka matsa shi. Ka kalli kissar mutanen annan Musa, udu lana rabbaka yubayyin lana mahi akai musu, udu lana rabbaka kaza akai musu, udu lana rabbaka, haka suka ringa tambayoyi. Amma sai a ƙarshe da suka ce wa inna insha Allahu lamutaduna, sannan suka samu hali. Kar ka ringa zurfafa da tambayoyin da za su ja abubuwa. Waqtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma saba wa annabawansu. Duk al'ummar da take so ta nasara to ta bi annabawanta. Iya daga cikin hadarin da muka shiga shine wato ba ruwanmu da annabawanmu. Yanzu ga mutum za a taba annabi sallallahu alaihi amma ba zai magana ba, amma ana taba shehinsa sai ya magana. Yanzu kwanan nan aka samu wani shehi yau manzon Allah sallallahu alaihi zagin da komai kaskancin mutum kamar wannan zagin ka wulaƙanta shi. Ya yawo a social media wanda tijo, amma ba ɗan ɗariƙa guda ɗaya da ya fito ya ce wannan ba daidai ba ne, kuma a nemo wannan mutumin a tsan mai da hukunci. Amma yanzu wani yana nan yana cewa ko ya sawa Ibrahim ya wando ne ko ya cire masa, duk sun fito suna raddi. Ya ce ya sa mai wando ko? To duk sun fito suna raddi. An taɓa manzo Allah salama kun ƙi ku yi magana. An taɓa Ibrahim Inyas kun zo kuna magana. A ina Allah ya aiko ka kare Ibrahim Inyas? Ibrahim Inyas na a 1975 ya mutu, kwanan nan ya mutu. Duk wanda yake da shekara 51, 52 sun yi zamani da shi. An gane? Amma yanzu shi an fito ana kare shi, Annabi sallama kuma ba za a yi magana ba. In kaga ƴan ɗariƙa sun zo suna cewa an taɓa annabi, to so suke su wani ahli sunna sharri, so suke su ma sharri. In sun ta sharri sai su ce ai akwai hadisin fitsari a tsaye da yake cin Bukhari, cewa hadisin fitsari a tsaye. Duk malaman duniya ba sun yarda da wannan. Ibn Abdul Barri A cikin littafin sana'a al-Istizkar sai da ya kawo dalilin da ya sa ma ake yin fitsari a tsaye. Yace saboda shi fitsari a tsaye in za ka yi a cikin jama'a to ya kama wanda ka yi a tsaye, saboda yi a tsaye zai sa duburarka ta ɗaure, ba za ka yi hutu mutane su ji ka ba, kuma a bisa al'ada ɗan adam baya so a ji shi a yi hutu. Ka karanta littafin Istizkar, duk malaman da suka magana akan fitsari a tsaye suka yi bayani. Duk wannan ba malamai ba ne. Kawai wani jahili zai ce ai sun rena iyayen annabi, sun ce fitsari a tsaye, to waye ce a tsugune? Kuma munafunci ne fa. Duk wanda yake zuwa Saudiya, in kun je Mina, a zaman Mina ana providing guraren fitsari a tsaye, sai dai ga shehi ya tafi ya zare wannan sai ya tsaya tsaye na fitsari. Amma a nan gurin ya halatta a Mina. Amma ga za a yi wa 'yan izala sharri, sai ya zo a ce ai gashi ne sun ce iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye. Ba mu muka faɗa ba, sahabbai ne suka ruwaito da isnadi ingantacce. Shi ne ba kawai in kai ɗa ne zuwa zaka kace wannan isnadin bai tabbata ba, ai ba da molanka ake yi ba. Zo ka tabbatar man kawai dan ka ce baka yadda ba. Kafirai ma haka suka yi. Kafirai manzon sallama da ya zo musu gaskiya ta suka yi su yadda ba. Ba ta suka yi ba, zuwa suka warware abin da ilimi. Rashin yadda kowa zai iya yi, kowa zai cewa ban yadda ba, amma zo a ilmance ka warware. Sadaka hadisin inna abi wa abaka finnari, sai ayi izala sun kai iyayen annabi wuta. A'a, kai dai da ka karanto ka kai su, kai ka kai su. Lala mun gane? To da ka in je ga dan dariƙa ya ce ka taba darajar annabi, sharri zai ma. Amma a cikin su akwai waɗanda za su faɗi maganganun da baka isa ma ka maimaita ba. To saba annaba dole ne a tafi akan addinin annaba. Kuma su mutane abin da suka gane, shi annabi sai salama fa zuwa ya koya mutane addini. Shi tun asalinsa mai tsarki ne, tun asalinsa a rabautar sai zo, tun asalinsa bai da wata matsala. A'a, ku da kuke da matsala shine zai koya muku hanyoyin da za ku bi dan ku je ku shiga aljanna. Akan ka'idar wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Ga tafarki, ga kuma abubuwan da kar ku je ku yi. Amma da jahilci sai su suna faɗa. Manzo Allah ce fa idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tu. Idan na zo muku da wani abu, na umarce ku kai da wani abu, ku zo da shi gwargwadon ikon ku. Wa idza nahaytukum an shay'in fad'u, in ku na hana ku yin wani abu, to ku rabu da shi. To a nan malamai suna da wata magana. Shin mutum ne yake da hali da zai iya zuwa aikin hajji? Misali yanzu ya samu halin wannan watan, to wajibi ne sai ya je wata a wannan shekarar, ko kuma zai iya jinkirtawa sai wata shekara ta gaba? Wanda daga cikin malamai suka ce zai iya jinkirtawa, amma jumhurin malamai kamar da yake cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama da Al-Majmu' na Imam An-Nawawi suka ce a'a. Muna gane ha? Jumhurin malamai suka ce zai yi shi da gaggawa. Misali ka samu miliyan 20 yanzu, za a biya miliyan 8 ko na makamanci haka, to lalle kai gaggawa ka je kai. Amma aka jamhurin malamai suka ce wa zahaba jumhuru ahli al-ilmi ila al-wujubi ala al-fawri ala al-mustati, da gaggawa ga wanda ya sami iko. Amma Shafi'i da wani suka ce a'a, ya ba a hankali, kila bai da gida, da dan haura ko gayawa ne samu gidan miliyan 10 ya siya, kaga sauran miliyan nawa? Kuma kila da ba ta sa ƙwaya ɗaya tun wajen shekara 10 yana buƙatar ƙari, sai ya samu wata bazawara ya kashe miliyan 3. Wato abin da ke wani maki wai inda na ce wai matarsa ƙwaya ɗaya kuma ni gan kalli Malam Musa. Allah ya samu dace. To dai wannan shine abin da ya shafi aikin hajji a da sauransu. Qala al-musannif, mallafin littafin ya ce al-martabatu thaniya al-iman. Mun karanta wannan? Shi za mu yanzu? Martaba ta biyu shine imani. Mun gama da al-islam, mun shiga al-iman.
Wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, shi imani yanki 70 da wani abu ne. Fa a'laha, mafi kololuwar imani, qawlu la ilaha illallah, shine faɗin la ilaha illallah. Shi yasa kalmar la ilaha illallah da ita ake shiga musulunci, ita ake warwarewa a fita. In ka ce la ilaha, wannan la din nafiya ce lil jinsi, ta kore dukkan wani abun bauta. Ka ce la ilaha, da a ce iya nan ne aqida ka tura kai arni. Domin har Allah tunda ka ce ba abun bauta shine aqida ka, kaga Allah ba abun bauta ba ne. Shi yasa suka ce tana da rukuni biyu, rukuni na annafiyu da kuma al-ithbatu. To sai ka kawo ithbatu shine illallah, sai Allah, ma'ana ba wanda ya cancanci abota ta masa sai wa? Sai Allah. Ba wanda za a bauta ta akan gaskiya sai wa? Sai Allah. Wa adnaha, mafi ƙasa imani kuma imadatul adha anit tariqi, shine ka ɗauke wani abu da zai cutar da mutane daga hanya, kamar kwalba, kamar dutse, kamar wani katako, kamar kusa da sauransu. Wal haya'u, sannan kunya, shu'batun min al imani, yanki ce daga cikin imani. Zala sallama ya ce al haya'u la ya'ti illa bi khair, ita kunya ba ta zuwa da komai sai alkhairi. An gane? Shi sa wata wani zo yana wani wa'azi, kai ka daina jin kunya, ya kamata kai kaza kama kaza. Manzo Allah sai ya ce da'ahu fa innal haya'a min al iman. Kyale shi ya ci gaba da jin kunyarsa, domin kunya imani ce. Amma zan kalle da society bai zama ba kunya. Wannan duk sai ka mana ci baya. Ba kunya. Ka kalli yara 'yan mata, mace da aka santa da kunya da kamewa. Muna gane ha? Macen da aka santa da kunya da kamewa, zaka same ta yanzu barbadi take da jikinta. Ka shiga social media. Social media shi yake nuna mana, yake nuna ma hoton al'umman mu. Za ga waɗansu yaran mu'amalar da suke kamar ba su da iyaye. Muna gane ha? Kamar ba su da iyaye. Yarinya ta ɗame jikinta, ta shigo cikin gari ko ta shiga social media tana rawa, tana nuna mutane jikin. Shi sa manzala sai sama ya ce sinfani min ahli an-nar lam arhuma qaumun ma'ahum siyatun ka'athnabil baqar yadribuna biha an-nas wa nisa'un kasiyatun ariya. Nabi su ne nisa'un kasiyatun ariya, mata wanda gai sun sa sutura amma a shari'a a tsirara suke. Ma'ilatu mumilat, suna tafiya suna rangwada suna jan hankalin mutane, kansu kamar tozon rago, ko dai su ƙara gashi ko sai a cuci maza ko wani abu. Manzala ce ba za su shiga aljanna ba, tare da cewa ƙanshin aljanna ana jiyo shi in ya rage shekara kaza da kaza, wani hadisin shekara 500, wani 250, amma ba za su ji ba. Wa arkanuhu sittatun, rukunan imani guda shida ne. Na farko, an tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikati, kai imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi wa rusuli, kai imani da littafansa, kai imani da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, kai imani da qadara ta alkhairi ko ta sharri. Wa dalilu ala arkani sitta, dalili akan wannan rukunin guda shida shine laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib. Ba wai aikin nagarta ba ne kawai ku juyar da fuskokin ku kawai ku kalli gabas ko yamma. Walakin albirra, malamai suka ce ma'anarsa walakin dhal birri, sai dai ma'abuci nagarta ko aikin nagarta, man amana billahi, shine wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, mai imani da mala'iku da littafai da annabawa. Kaga an samu guda biyar. Sai ya ce wa dalilul qadari, dalili akan kaddara kuma, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, dukkan komai mun halice shi ne da kaddara. Shi sa wani gurin ya ce fa qadarna fa ni'mal qadir, ya ce muka iya, ya ce madalla da gwanaye. To wannan su ne rukunai na imani, sai ka yi imani da su. Shi isa a wani hadisin an tambayi manzala sallama mal imanu, menene imani? Yace an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. A wata riwayar wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Mun gane? To wannan shine imani. To shi wannan imani yana karuwa yana raguwa. Liyazdadu imanan ma imanihim. Wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wannan da wasu dalilai su suke nuna imani yana karuwa yana raguwa.
Shi yasa suke ce shi imani nuni ne guda biyar. Muna gane ha? Da haka suka ce i'tiqadun ne bil jinani wa nutqun bil lisani wa amalun bil arkani, yazidu bi ta'ati ar-rahmani wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytan. Da haka shi ka kudirce a zuciya, ka furta da harshe, muna gane, ka aikata da gabbai. Sannan duk lokacin da ka ƙara da'a, to imanin ka yana ƙaruwa. Duk lokacin da ka zo kana sabo kuma, to imanin ka yana raguwa. Allah mun gane? Shi yasa inganta a hadisin da ke cikin Mustadrak na Hakim, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wannan imanin fa yana tsufa kamar yadda tufafi yake tsufa. Ana buƙatar a ringa jaddada shi. Shi yasa ya ce fas'alullah an yujaddida al-iman fi qulubikum, ku ringa roƙon Allah ya ringa sabunta imani a cikin zukatanku, amma yana tsufa kamar yadda tufa take tsufa. Me yasa? In ka rage aikin da'a, in ka rage kaza, to ya tsufa, zai dawo ƙasa, bai da ƙarfi. Amma in kana aikin da'a, kana kaza kana kaza, yanzu imanin ka zai zama yana da ƙarfi. Muna gane ha? To da haka dai waɗannan su ne rukunai na imani wanda ya zanto cewa ɗan adam dole ne ya imani da su, dole ne ya imani da waɗannan abubuwa guda shida. Su ne rukunai na imani kamar yadda yake a cikin hadisin Umar. Ba na so da tsawaita, so nake da je kawai ƙarshe gurin ƙaddara, domin muna da raunin fahimta game da ƙaddara, saboda wani kawai so yake kawai sai ya tsaya ya lalaci, kawai sai ta yi ƙaddara ce. A sai ka iya motsin da ya kamata ka yi. In motsinka bai kai ba, to nan ne kaddara ta shigo, domin Allah bai kaddara ba akan ƙa'idar ma ta sha'una illa an yasha Allah. Amma abin da musulunci yake so shine kai riko da sababi dan cimma kaddararka. Manzo Allah sai salama yayi bayanin cewa, yayi magana akan cewa kowa an rubuta masa shi dan wuta ne ko dan aljanna. Wannan yasa sahabbai suka ce, ah, to tunda kowa an rubuta mai kaddararsa, ga dan wuta ga dan aljanna, to shikenan kowa ya shiru mana. An gane? Kowa ya tsaya ba sai yayi motsi ba. Zalla salama ya ce a'a, wanda yake dan aljanna za ga yana aiki irin na yan aljanna. Wannan aikin irin na yan aljanna shine sababi. Wanda yana aiki irin aikin yan wuta, to wannan shi kuma dan wuta ne. Shi sa malamai suka ce kaddara tana da maratib guda huɗu. Na farko dai al-ilmu. Wajibi ne ka yadda cewa Allah Tabaraka wa ta'ala, kai imani da cewa Allah ta'ala ya game komai da sani, abin da ya faru da wanda yake faruwa da wanda zai faru, duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe wannan abu. Ma'ana yana da ilimin sa, in mai adadi ne ya san adadin sa da yawan sa. Misali, Allah ya san adadin ruwa, ya san adadin ƙasa, ya san adadin komai. Duk abin da zai faru a gaba Allah ya san shi. Wannan ya ce martaba ta farko, ka yadda da wannan. Abu na biyu, dole ka yadda cewa komai Allah ya rubuta shi. Iya nan a rubuce, komai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta shi. Abu na uku, dole ka yadda cewa da martaba ta halitta, domin duk abin da za ku aikata Allah ne ya halicce shi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ne ya halicce ku da ku da abin da duka kuke aikatawa. Sannan abu na ƙarshe, ka yadda wannan abin ba zai kasance ba sai da mashi'a ta Ubangiji. Ma'ana sai Allah ya so. Da yadda zaka yi ƙoƙarin ka, da yadda zaka yi abin da kake so ka yi, to Allah madaukakin sarki sai ya so abu zai faru. Shi yasa zaka wani abin ya taho ruwa ruwa, kai kana ganin ka samu, sai ga da ƙarshe baka same shi ba. Wani abin sai ka fidda rai, sai ga da ƙarshe ka same shi, saboda yana cikin ƙaddararka. Kuma wannan ƙaddarar Allah madaukakin sarki ya gama rubuta ta, kamar yadda yake cikin hadisin Muslim, cewa Allah madaukakin sarki kataballahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta kaddarorin halittu gaba ɗaya tun kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000.
Allah ya halitta. Kuma gashi na faɗa, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. To da haka komai zai iya samu. Shi yasa ake san mumini ya imani da kaddara. Duk abin da ya same ka, ba dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ba, Allah da ba zai same ka ba. Ko me ya same ka, abin da ya same ka dama can a kaddara Allah bai rubuta zai kuskure ba. Abin da kuma ya kuskure ma, dama can Allah bai rubuta cewa zaka samu ba. Shi yasa zaka iya neman komai ka rasa, za kuma ka iya neman komai ka samu. To shi yasa ake son mutum ya imani da wannan kaddara. Ko da wani ne ya sama dalili, kaddara ce. Ai ba abin da ba faruwa ba dalili. Misali, wani ya kaɗa yaron kai mutu, kaddara ce. Dama can Allah ya rubuta. Ko sakaci ma kaddara ce. Amma ai mu muna aiki da shari'a ne. In ya sakaci, dole shari'a ta yi aiki a kansa. In ko ba sakaci ba, to shikenan, iyaye na iya yafewa. Yanzu kama a Kano ne, an ce an samu wata mata an mata operation kuma an ba mata almakashi a ciki. Wannan negligence ne, kuma bai kamata iyalanta su yadda ba. Sakaci ne wannan. Ai sai ka tattare komai da komai. Hadisin da malamai sai kafa hujja da shi hadisi ne da mun riga mun san shi akan kaddara. Na ƙyale hadisai da dama, amma mun karanta wannan hadisin na Bukhari da Muslim, wanda hadisin Abdullahi dan Mas'ud, cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Duk wani dan adam da ka gani, sai da ya kwana 40 a cikin mahaifan mahaifiyarsa yana gudan maniyi, sai da ya kwana 40. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, sannan sai zama mai gudan jini, nan ma ya kwana 40, ka kwana 80. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, nan sai zama gudan tsoka, kwana 120. To daga nan za a turo mala'ika ya rubuta ma abu huɗu: arzikinka, ajalinka, aikinka, dan wuta ne kai ko dan aljanna. An rubuta wannan. To amma wannan ne yasa sahabban suka ce, to idan haka ne, ai kowa sai ya je ya, muna gane, kowa sai ya je ya zauna. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to duk wanda ka gani, wato alama shine duk wanda yana aiki irin, wato dan aljanna za ga yana aiki irin aikin yan aljanna, dan wuta za ga yana aiki irin aikin yan wuta. Shi sa zaga abin da ba za ka iya ba na laifi, wani zai iya yi. Ba za ka iya zina ba, wani zai iya yi. Ba za ka iya luwaɗi ba, wani zai iya yi. Ba za ka iya kisan kai ba, wani zai iya yi. Ba za ka sha giya ba, ba za ka sha jini ba, ba za ka iya ɗiban kuɗi a gwamnati ba, wani zai iya ɗiba. Wani ɗiban kuɗi a gwamnati a gurinsa daidai yake da ɗebi ruwa ya sha. Abu ne mai sauƙi. Duk abin da ba za ka iya ba, za ka ga wani zai iya, saboda mai ga makomarsa can. Abin da kuma wancan ke ganin ba za ka iya ba, kiyaye dokokin Allah, sallah cikin dare, karatun Alƙur'ani cikin dare, azumi da rana, to wani na ganin duk wannan ba zai iya ba. Kyautata wa iyaye, zama da mutane lafiya, yin abin da ya kamata, wani na ganin ba zai iya wannan ba. Ba ma wannan a cikin dictionary sa. To amma kai zaka iya, sai Allah ya warware ma. Yanzu misali, iya daga cikin abin da ke ba mutane wahala shine ka tashi cikin dare kai sallah ko kai karatun Qur'ani. Amma ka tuntuɓi wani kuma zaka same shi wannan abin shi fa komai sauƙi. Wannan ba komai ba ne. Kuma tarbiyya ce. In kai wa kanka wannan tarbiyyar, in dai kai wa kanka wannan tarbiyyar, za ka gane babu wahala a ciki. Kuma yanzu ga mutanen da suke karatun Qur'ani suke nan na gashi, ka gwada ka tashi ƙarfe 2, 3, 4, 5, ka ga awa 3. To inda rana ne, in dai ba wani guri ka je ka keɓe ba, in ka bayar da awa 5, ba za ka yi karatun da za ka yi a cikin awa 3 nan ba. Kuma ka gwada gani, karatun da za ka yi a cikin awa 3 nan da rana, a cikin awa 5, in dai ba wani guri za ka je ka kulle kanka bai zama shi kaɗai za ka yi, to ba za ka yi karatun da za ka yi a cikin awa 3 nan ba. Saboda dare yana da sirri. Kai ko abu ne ka kasa ganewa, kai ko wani guri ne yake baka wahala a cikin Qur'ani, tashi cikin dare, maimaita shi ba iyaka, ka wayi gari ka gani, sai ka gane shine guri mafi sauƙi a cikin abin da ka karanta. Muna gane ha? To amma za ka ga muna da sakaci. Kuma sakacin nan fa, daga ran da ka mutu fa, daga ran da ka mutu, to daga ranar an daina rubuta ma komai.
To kaga yanzu ne ya kamata a ce kai. Matsalar mu shine, wato matsalar mu shine ba ma ɗaukan izna. Wallahi bari in gaya ma, abu uku in zaka yi su, abu uku in zaka yi su, zaka samu ci gaba a rayuwa, zaka samu jin daɗi a rayuwa irin jin daɗin da baka taɓa tunani ba. Abu na farko shine duk abin da zaka yi, ka nemi yardar Allah a cikin shi. Ko me zaka yi, ka nemi yardar Allah a ciki. Ka ringa faɗa da zuciyarka akan kyakkyawan niyya. Sannan abu na biyu, ka ringa ɓoye ayyukanka. Kana tashi cikin dare, in ba wanda ya dalilin ya sani ba, kar ka bari ya sani. Kana azumi da rana, in ba wanda ya kamata ya sani, kar ka bari ya sani. Kana kaza, kana kaza, kar ka yadda a sani. Ka ɓoye irin wannan ayyukan, ɓoye su ake. Su ne irin aikin da in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, sai Allah ya biya ma buƙata. Saboda Allah ya san wannan ayyukan da kai tawassuli da shi dan shi kai. Hadisin Abdullahi dan Umar cikin Bukhari da Muslim ne, cikin Riyadu Salihin, na mutane guda uku da dutse ya rufe su. Kowanne da aikin da ya dan Allah ya roƙi Allah, sannan buƙatar sa. To amma matsalar yanzu ne duk mun zama 'yan duniya. Kowa so yake ya burge mutane. Mutum karatu yake so ake ce ya fi na kowa. In ka duba da lokacin muna yara, karatun da yake a yanzu a da babu shi. Ka duba tsaf ka gani, babu shi. Iyayenmu da yawa iliminsu kawai practical ilimi ne. Maza da matan zaga ba za su iya ɗauko ma littafi su karanta masu ai ga inda karatun yake ba, amma a ɗabbaƙe za ga karatun a tare da su. Shi yasa suka yi kima, suka yi daraja. Amma mun yanzu ga tarin karatun, wani yayi digiri kaza, wannan yayi masters, wannan yayi PhD, wannan professor ne, amma babu tasirin ilimin. A da in kana neman mahaddatan Alqur'ani sai iya makaranta allo. Amma ziyara nawa ne a layi suka haddace Qur'ani? Nawa ne? Ba ta makaranta allo da suka je, kuma tilawa mai kwari, wani za ka gan shi kamar aljani, amma ina tasirin karatun yake? To kuma wannan ya ja mu zuwa ga wani bala'i da muke ciki yanzu. Kun ga arewa nan da kuke ganin ta, saboda rashin irin waɗancan mutanen na da, to arewan nan yanzu an sata a gaba. Yanzu ka ji mutane suna cewa kaddara ce, bayan ga abin da ku ba ku yi ba. Halin da muke ciki a yanzu, wallahi in dai ba wai farkawa muka yi muka ɗauki mataki ba, zuwa 2031 ɗan arewa sun zama mabarata. Yanzu ka ɗauko noma, ba mutane suna ta murna abinci ya sako ya sako ba, to noma a karya. Kuma arzikin arewa noma ne da kiwo. Yanzu ka sa 300,000 ka yi noma, ka zo ka sai da kayan noman 150, gobe za ka sa 300,000? To da ƙarshe mutane za su zo da noman, sai dai kowa ya noma iya abin da zai ci. To daga lokacin da mutum yake noma iya abin da na ina na siye, ko duk manoma za mu koma? Kaga daga nan an shiga bala'i. In gaskiya ne su ake a taimaki arewa, bayan abincin ya sako, taki ya sako, duk wani machineries da ake noma da su su sako, sai mutum ya yi nomansa a 80,000, sai zai da shi 150 ko 200. Kaga wannan shekara mai zuwa da gudu zai zo yi. Amma ba haka nan gaba mu duka za mu zo mu rasa. Yanzu ka kalli gwamnoninmu da reps ɗinmu da sanatocinmu, kamar ba su da amfani. Me yasa? Gwamnoni suna da power da in shugaban ƙasa zai abu za su hana shi. Senate constitutionally da reps suna da wannan damar. Kai, suna da damar impeachment. Amma yanzu duk abin da ake yi, kana jin suna tashin hankali su ce ba su yadda ba? Yanzu kwanan nan a Naija aka je aka samu mutane 46 a kasuwa, aka ɗaure su ta baya, aka yanka su, aka kora 60, aka tafi da su. Dan Allah, ka ji wani gwamna guda ɗaya ya fito ya ce abin da ake a yankin su ba daidai ba ne? Ka ji wani ɗan majalisa guda ɗaya ya fito ya yi magana? Ka ji wani senator ya fito ya yi magana? Ka ji wani babban ɗan siyasa ya fito ya yi magana? To a dokar Najeriya da dokar Bature, dole ne sai an kare mutane rayuwarsu. Shi sa zaka shari'ar musulunci ta kawo kisasi, ta kawo kaza, ta kawo kaza game da rai. Shi yasa wannan iya daga cikin abin da chapter 4 na 1999 constitution ya contemplating.
Shine a kare wa mutane rayuwa. Amma shugabannin gani suke ma wai daidai suke, sun kasa gane cewa saƙon addini ma da Allah ya aiko annaba sai ya tambaye su. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Annabawa ma za a tambaye su, tare da cewa Allah ya san komai. Shi sai ya ce falanaqussanna alaihim bi'ilmin, sai ce ma kunna ghaibin. Za mu ba su labarin komai da komai da ilimi. Ba mu zama kamar ba ma wajen ba, a'a, muna nan da jinmu da ganinmu, da haka mun san komai. Mala'ikunmu kuma suna rubutawa. Wallahi duk mutumin da ake irin waɗannan abubuwan a arewa yana da damar da zai yi wani abu, wallahi sai ya yi da na sanin zuwan sa lahira. Domin burden ne da responsibility Allah ya dora muku, kuma kai kuka yi abandon. Hatta malamai suna da laifi. Wajibi ne malamai, kamar yadda suka fito suka tallata Muslim Muslim, kuma aka zo aka samu matsala, wajibi ne su fito su yi bayani, su barrantar da kansu. Me yasa Allah in yi magana an yi laifi sai ce illal ladina tabu wa aslahu, sai ce wa bayyana, sai wanda suka tuba suka gyara kuma suka yi bayani, su ne Allah zai yafewa. Da haka wancan karan kun ɗauka Muslim Muslim ta gaske ce, kun yi ta, wannan babu laifi. Amma yanzu ake samun matsaloli, me kuka fito kuka yi? Ko kuma shikenan sai dai a yi shiru? Ko shikenan sai dai a shiru, ba za a yi magana ba? Da wannan ba daidai ba ne. Annabawa da suka zo sun ‘yantar da talakawa, sun koya musu addini. Annabi Musa kullum magana da yake Fir'auna, mutanensa yake magana, an arsil ma'iya bani Isra'il, a bashi mutanensa yake su, mana a kula da su. Manzo Allah har ya mutu yana, har ya zo rashin lafiyarsa na ƙarshe, yana kan shimfiɗar mutuwa, yana ummati ummati, al'ummata al'ummata. Ko me yasa ya shiga Hilfa Fudul Annabi sallama? Ai dai a yanto da talaka ne, a yanto waɗanda ba su da ƙarfi, a yanto waye da sauransu. Kuma lokacin da mutane suke zaluntar mutane kuma a ganka tare da su, kuna ronin abubuwa iri ɗaya, akwai matsala ce. Wannan yanzu daga cikin malamai sai zai ce ma wannan ai kaddara ne. Ba kaddara ba ne, wannan sakaci ne, negligence ne. Dole ne a ɗauki mataki. In ba haka ba, zuwa 2031 wallahi ɗan arewa sai sun yi bara suka yi wasa. Kuma a ce komai sai dai a tsananta, komai sai dai a takura mana, bayan abin da addini ya koyi shine yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru, shine ku sauƙaƙa wa mutane, kada ku tsananta musu. Kuma dan Allah kalli Najeriya, wannan gwamnatin na hawa ta cire subsidy. To wai shi subsidy ina yake zuwa? Tunda dai har yanzu ba a daina cin bashi ba, kullun sai a ce an ciyo bashi, kullun an ciyo bashi. To shi subsidy ina aka yi shi? Dalar nan ba ta da subsidy. Menene bai da subsidy? Menene bai da subsidy? Yau ma ni ina gani ana magana cewa an fara cirarwa mutane 7.5% na abin da banki zai caje ka. Monday za a fara ko? Idan mutum yanzu banki ya caje ka ₦100, to sai an ɗaukar wa Najeriya 7.5 na wannan ₦100. Najeriya da bata baka ruwa ba, bata baka wuta ba, bata baka ilimi ba, bata baka tsaro ba, ba abin da ta baka. Duk wanda ka gidansa da wuta shi ba kansa, duk wanda ka gidansa da ruwa shi ba kansa, duk wanda ka yi shi gidansa da security, Allah ne ya kare shi kuma da ɗan dabarar da yake a matsayin sababi. Amma ba komai, a'a, ɗan abin da kuke ɗiba shi ake bi a zaftara a zaftara kafin kuma a fara ɗiban wannan babban. A ɗebe kuɗin su azurta kansu da shi, don wallahi ba Najeriya su yi aiki da shi ba. In ba haka ba, subsidy yana ina? Kuma sai a ce ba za ka yi magana ba. Kuma in kai magana, wai shi ɗan siyasa gani yake in kuna mutunci da shi, kuna ɗan gaisa, wai sai abin da yake so za ka faɗa. Kai abin da nake so kake yi a cikin siyasar ka, kai ma ba abin da nake so kake yi ba. Sannan abin da kake samu, suwa kake ba? Makotinka ma baka ba su ba, ma ka nuna ka samu. Ka san yana daga cikin policy da APC ta zo da shi shine ba a samu. Tun daga zamanin Buhari wai ba a samu.
Ana jefa talakawa a cikin musiba da bala'i. Wallahi shugabanni su sani. Zan rufe da hadisi guda biyu. Hadisi na farko ya ce ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani mai kiwo, ba wani shugaba da Allah zai ba wa shugabanci ya mutu a ranar da zai mutu yana ha'intar waɗanda yake mulka, sai Allah ya haramta masa aljanna. To ku kiyaye, wannan hadisi ne cikin Bukhari da Muslim. Ga hadisi ne cikin Musnad na Imam Ahmad, ya ce ma min amira asharatin illa ja'a yawm al-qiyamati maglulan. Ba wani shugaba da ya jagoranci mutane 10 sai ya zo ranar alkiyama a ɗaure da sarƙoƙi, ya fukkuhu adluhu aw yubiquhu jawru. Ko dai adalcin sai warware shi ya tafi aljanna, ko kuma zaluncin sai kai shi wuta. To ba ma son ku je ku shiga wuta. Yanzu gwamnoni da 'yan majalisu kawai rigimar su shine wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, dan manufofinsu da kuma niyyar cin zaɓen su, amma ba dan wai a protecting interest na talakawa ba. Da su kuma talakawan da ƙarshe da ba su da wayo, waɗannan dai 'yan siyasa su za su je su ƙara zaɓa. Mu ji tsoron Allah, mu gyara. Duk wanda ya ba mu wahala kar mu zaɓe shi, duk wanda ya kyautata mana mu zaɓe shi. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.